Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Ina Son Taka, wallafar Fatima Usman. Kamar yadda kuka sani, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Anas da Faisal suke kulle-kullen dukkanin mijin da Hafsa za ta aura za su tura masa hotonta tsirara da sauran abubuwan da zai sa ya fasa aurenta, domin hakan Faisal ya cimma ruwa. Can kuma ɓangaren Dr. Khalid da abokinsa Dr. Salim, mun tsaya ne a inda suke ta ƙoƙarin yadda za su je. Bayan sun je sun gaida Inna Zile kuma sun duba jikin Hafsat, suka tabbatar mata cewa maganin da ta sha ne kuma za ta samu sauƙi. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun wannan daddaɗan labarin, don jin lallai kuwa mahaifiyar Salim za ta bar shi ya auri Hafsat ko kuma Faisal ne zai ci nasarar aure ta. Kaka kara kaka, ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Cikin jin daɗin addu'ar ta gare su suka amsa mata da amin. To inna, mu za mu tafi gida, an jima nurse on duty za ta zo ta duba ta. To Allah ya kai ku gida lafiya ya kuma kiyaye hanya. Amsa suka yi da amin, sannan suka fice daga ɗakin. Da fitar su Dr. Khalid ya duka tsalle cikin tsananin murna ya ce, amma ina yi maka murna dan da gani baka yi zaɓen tumun dare ba. Ai dole ka rikice, kuma da alama ta fito daga gidan mutunci masu tarbiyya. Murmushi ya saki wanda kana ganin shi zaka san na ƙeta ne, ya ce, ai ko ni mai matuƙar sa'a ne a rayuwa, dan duk abin da na sa a gaba sai na samu nasara. Shi yasa kullum nake gode wa Allah dan da taimakonsa nake kai ga nasara. Kamar yadda yau na yi nasarar sace zuciyar Hayati, dan da alama na samu gurbi mai girma a cikin zuciyarta. Kaga yanzu ko nuna kishi a kanta ba zan zamo wahalalle mai kishin banza ba, ba zai zamto ihu bayan hari nake ba, dan na san na samu karɓuwa zuciyarta wacce nake so. Kaga dole in yi kishin kar wani ya samu damar tura gwamnati na ya kuma dasa tasa wajenta. Rike baki Dr. Khalid cike da mamaki ya ce, ashe haka ka iya tsara zance haka, lalle dole na yi wa Hayatinka gagarumin kyauta. Da kasa maganar yake yayi sakamakon wani gigitaccen tsawa da Faisal ya sa, wanda tun fitowarsu yake tsaye ya ji duk abin da suka ce. Dr. Salim ne kawai ya ankara da shi da gayyaye maganar da ya yi don ya tura masa haushi. Shi kuwa Faisal ya ji ya yi wani tukukin bakin ciki ya mamaye zuciyarsa, ji yake kamar ana ɗiga wutar dalma a zuciyarsa. Ƙarasowa ya har inda suke, jikinsa na tsuma saboda tsananin ɓacin rai. Tsayawa ya yi gaban Dr. Salim ya yi ya ce, ka sa a ranka Hafsat ba ta da miji bayan ni. Ta wuce ni kaɗai, ba wanda ya isa ya aure ta. Yana faɗin haka ya juya ya fita a fusace, ya fasa shiga ɗakin dan ji yake kamar ya ɗauki bindiga ya harbe Dr. Salim. Dr. Khalid wanda ya tsaye yana kallonsa cike da mamaki ya bi bayansa da kallo, sannan ya juya ya kalli Dr. Salim ya ce, wannan kuma waye? Lafiyarsa kuwa? Ya tambaye shi. Share kawai, wahalalle ne, ni ban da lokacinsa, ka ƙara magana ka bari gobe zan faɗa maka komai. To na ji, Allah ya nuna mana goben. Yana faɗin haka suka fita. Faisal na fita da cikin mahaukacin gudu ya ja motarsa ya fice daga asibitin. Yana isa gida, fat ɗinsa ya zarce, ya kasa zaune ya kasa tsaye, furza huci ya yi daga bakinsa tare da buga hannayensa cikin juna ya ce, baka isa ka aure ta ina ji ina gani ba, kai ba kai kaɗai ba, ba wanda ya isa ya aure ta, mallaki na ce ita kadai. Wayarsa ya ɗauka ya shiga kiran Anas. Ringing ɗaya ya ɗauka, ajiyar zuciya sauke dan bai zaci zai saurin ɗauka ba. Har yanzu baka dawo ba ne? Faisal ya tambaye shi. Gani nan kan hanyar komawa gida. Ok, gani nan zuwa, dan ina son mu yi komai a gaggauce, don abin da kunne na suka jiye min ɗazu a asibiti bayan mun rabu da kai ya matuƙar ɗaga min hankali, ina jin tsoron kar na rasa ta. Kai dai gani nan zuwa gidan naku. Yana faɗin haka ya yi saurin ficewa da gudu. Kamar yadda ya dawo a guje haka ya ƙara ja motarsa a guje ficewa daga gidan. Mai gadi kuwa zuciyarsa cike da take da al'ajabin abin da ke faruwa. Yana isa da gudu ya shigar da motarsa harabar gidan bayan mai gadi ya buɗe masa gate. Shi ma zuciyarsa cike take da mamakin abin da ke faruwa. Numfashi ya saki ya ce, anya wannan lafiya yake yau kuwa? Ya tambayi kansa. Daga kafa kafaɗinsa kawai ya idan ya san ba zai samu amsar tambayarsa ba, ya ci gaba da harkar gabansa.
Kamar zai tashi sama ya isa part ɗinsa. Yana falo ya shiga kwala masa kira, "Anas, Anas, Anas!" Ya yi kiran sunansa har sau uku amma bai ji ya amsa ba. Zama ya kan two-seater ɗin falon don ya jiransa, ya san bai dawo ba ne tun da ya kiransa bai amsa ba. Rinsa idanunsa ya yi tare da ci jan leɓensa, ji yake kamar ana hura masa wuta a zuciyarsa. Sai ta farfasa take don maganganun Dr. Salim ya faɗa ba ƙaramin ɓacin rai da fargaba suka sa shi ba. Furzar da huci ya yi daga bakinsa tare da tashi ya dunkula hannunsa ya buga a bangon falon ya ce, "Wallahi ƙarya kake, ba zan taɓa bari ka aure ta ba. Ina ji ina gani ba tare da na ɗau mataki ba kai, dole ka bar min ita na aura. Dan ni na fi dacewa da aurenta ba kai ba." Haka dai ya ci gaba da sambatu kamar wanda ya zauce. A haka Anas ya shigo ya same shi sai sambatu yake yana cewa, "Wallahi ƙaryarka ta sha ƙarya, dan tawa ce ni kaɗai, ba wanda ya isa ya ƙwace min ita." Komawa ya shi, "Eh, na faɗa na ƙara, ba wanda ya isa ya aure ta." Dafe bayansa Anas ya idan hannayensa dafe suke a bango, ya kuma ba wa ƙofar shigowa falon baya. Jin an dafe shi ya saurin juyewa, shi ko ana tsayawa yana kallonsa cike da mamaki. Numfashi ya saki ya ce, "Yanzu a dalilin son wata ka kusan zaucewa haka? Haba don Allah, kai dan manya mata masu class, 'yan manya waɗanda suka amsa sunansu ke rububi a kanka, ko ka manta yadda Sumi da Mimi suka kusan halaka kansu saboda kai, waɗanda dukkansu ba abin da ta fi su da shi sai dai su su fita da kuɗi da kuma mulki, amma za ka zo ka wani tashi hankalinka kan wannan ƙwailar yarinyar?" Saurin kallon sa yayi da idanunsa da suka yi jaja wurjin yayi kiran Hafsat da ƙwaila. Ya saki murmushi yake ya ce, "Ba abin da baka sani Hafsat da ka kirawo ta da ƙwaila, wallahi ta fi min kowace mace na taɓa kusanta a rayuwata. Kai ni fa yanzu bana ganin kowace mace sai ita. Santa ya riga da mamaye min jini na da tsokar jikina, ita ce muradina, bana fatan na rasa ta. Ji nake zan iya rasa rayuwata muddin na rasa ta. Please ka ban wata shawarar daban, dan yanzu son gaskiya nake yi mata, ina matuƙar kishinta, ba zan so wani ya ga tsiraicinta ba," ya faɗa cikin jimami tare da tausayin kansa, don ya san muddin ya rasa ta bai san yadda rayuwarsa za ta kasance ba. "Yanzu zo mu je mu zauna tukun mu yi maganar a tsanake," Anas ya faɗi haka bayan ya gama sauraron sa. Bayan sun je sun zauna, Anas ya mai da hankalinsa kansa ya ce, "Me ya faru ɗazu a asibiti? Na ji ka fara faɗa min ɗazu a waya," ya tambaye shi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Wato lokacin da muka rabu da kai har na kama hanyar gida, na juya akalar motata hanyar asibitin don wani tunanin da ya zo min a zuciyata na je na bata haƙuri tare da neman yafiyarta, da na san alhakinta ne ya fara bi na. Wataƙil idan ta yafe min zan ji sassaucin abin da nake ji game da ita a zuciyata. To shine na tarar da likitan da ya duba ta tare da wani daidai bakin ƙofar ɗakin da su take suna magana. Kwashe duk abin da ya ji sun faɗa ya faɗa masa. Don wannan maganar kawai zaka tayar da hankalinka, don zan iya rantsewa don ya ganka ya faɗi haka don kawai ya kular da kai. Don haka ka kwantar da hankalinka kawai, burga yake yi maka," Anas ya faɗi haka bayan ya gama sauraron sa. "Haka ne fa, amma fa ya shammace ni sosai, don baka ji wani azababban kishi da na ji a zuciyata ba. Ji nake kamar na harbe shi a lokacin. To yanzu menene abin yi?" ya tambaye shi. "Dole hanyar da na faɗa maka ita ce mafi mafita muddin baka san ka rasa ta," ya ba shi amsa da faɗin haka. "To shikenan, tunda ka ce haka, yanzu ya za ka samu lambar shi doctor ɗin?" ya ƙara tambayarsa. "Kai dai ka bar komi a hannuna, a yau ɗin nan zan tura masa. Ka sa a ranka ba ta da miji sai kai in Allah ya yarda." Cikin tsananin murna ya rungume ni da ni, "Dalla sake ni, kamar ba kai ne yanzu ka kusan zaucewa kan mace ba. Baka san so ba ne shi yasa kake ganin laifina, ko baby da kake ikirarin kana so sha'awarta kawai kake." Yana faɗin haka ya tashi tsaye tare da cewa, "Ni zan tafi, sai gobe kenan, dan idan ka na biye maka ba zan tafi yanzu ba." Yana faɗin haka ya yi saurin ficewa ba tare da ya tsaya ya ji abin da zai ce masa ba.
Hanifa kuwa zuciyarta fal da farin ciki ta isa gida, fuskarta cike da fara'a suka gaisa da mai gadi kamar kullum, amma na yau ya zarce na kullum saboda tsabar farin cikin da take ciki yau. Parking ta je ta yi a parking space. Bayan sun gama gaisawa, gabanta ne ya faɗi don ta san yau sai ta sha faɗa wajen umminta. Cikin sanda ta shiga falon da nufin ta yi sauri ta shiga ɗakinta, amma tiristai dan ido huɗu da suka yi da umminta zaune kan kujerun alfarmin da ke falon. Jikinta a sanye ta ƙaraso ta durƙusa gabanta a ganin irin kallon da take binta da shi, tare da sunkuyar da kanta ta ce, "Please Ummi, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba," ta faɗa muryarta a sanyaye. Kawar da kai ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. Fuskar ta a ɗaure, ganin haka ta san lallai ta yi fushi kuma ta matuƙar ɓata mata rai. Langwabar da kanta ta yi ta ƙara cewa, "Don Allah Ummi, ki yi haƙuri, kar ki yi fushi da ni. Insha Allah ba zan ƙara yin abin da zai ɓata miki rai ba," ta faɗi haka kamar za ta yi kuka. Juyo da kanta ta yi ta kalle ta, zuciyarta cike da take da mamakin irin kayan da ta je makaranta da su, shi yasa bata yi mata sallama ba ta tafi, don ta san ba za ta taɓa yarda ta fita haka ba. Sai da ta lura da bata falo sannan ta shirya ta tafi, wanda ita kuma ta yi tunanin latti ce, shi yasa bata tsaya yi mata sallama ba. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Na ji, na haƙura, ta so ki zauna, ina son magana da ke," ta faɗi tare da nuna mata kusa da ita da yake kan three-seater take zaune. Jikinta a sanye ta tashi ta zauna ta sunkuyar da kanta. Gyara zama umminta ta yi ta kalle ta ta soma magana. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina son ki faɗa min komi, kar ki ɓoye min, kuma ki tabbatar duk abin da za ki faɗa min gaskiya ne, duk da na san ƙarya ba halinki ba ne. So nake ki faɗa min abin da ya sa kika yi irin wannan shigar yau kika je makaranta. Kuma ina kika biya? Na san yanzu ba daga makaranta kike ba," ta tambaye ta ba alamar wasa a fuskarta. Jikinta a matuƙar sanyaye ta fara magana. "Don Allah Mom, ki yi haƙuri, ba yin kaina ba ne, shawara aka bani da na yi." Tana faɗin haka ta yi shiru. "Ya kin fara magana kuma kika yi shiru? Ki saki jikinki ki faɗa min komai, sau nawa da nake faɗa miki haka? Kar ki sake ki biyo min ɓoye min damuwarki. Yanzu ki gaya min waye baki shawarar da ki haka, kuma meye dalilin ki na aikata haka?" Muryarta a sanye ta ci gaba da cewa, "Daman jiya ne a makaranta bayan mun fito daga lecture farko muna jiran ta biyu. Cafeteria muka nufa ni da ƙawaye na su biyu, duk mu muka faɗi abin da muke so aka kawo mana. Ɗaya daga cikinsu ce ta tambaye ni abin da ke damuna, ganin ban na tasa abinci da aka kawo min a gaba ina tunani. Da farko na so na ce musu ba komi, amma sai wata zuciyar ta ce na gaya musu tunda su ma ba sa ɓoye min komi nasu. Nan na faɗa musu damuwata, su kuma suka ban shawara da na yi irin wannan shigar, to ba tantama buƙatata za ta biya." Tsayar da maganar ta yi ta kawo nan, "Ni fa har yanzu ban ji abin da nake son ji ba. Damuwar taki nake son ji tukun," umminta ta faɗi ta tsayar da maganar da take. "Ummi, daman Yaya Salim ne damuwata," ta faɗi haka a ɗan kunyace. Murmushi ta yi don daman ta san kwanan zancen. Jawo ta jikinta ta yi tare da cewa, "Kamar yaya? Ban gane ba. Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane." Lafe ta yi a jikinta ta yi ta ci gaba da magana a ɗan shagwaɓe ta ce, "Daman fa son sa nake kamar me, amma shi sam na lura ba so na a cikin zuciyarsa. Ni kuma Ummi ba zan iya haƙura da shi ba, don son ya gama bin ilahirin saƙon da lungun jikina. In fact, he is my life, I can't do without him." Tana faɗin haka ta rufe idanunta da tafukanta. Dariya Ummi ta sa ta ce, "Ai dole ki ji kunya, ki saki baki, ki saki kalamai kike kamar kina gabansa." Tana faɗin haka duk suka sa dariya. Ummi ce ta tsagaita dariya ta ce, "Bar dariya haka, ki ci gaba." Tana faɗin haka ta tsayar da dariya ta ce, "To shine na shiga damuwa don ganin maso son wani nake. Shine da na faɗa musu suka ce ai ba zai taɓa so na haka ba. Yanzu ai kai ya waye, don haka muddin ina so ya so ni sai na zama wayayyiya. Don samarin yanzu ba sa son bagidajiya wacce ba ta waye ba. Nan suka ce min in yi shigar da za ta bayyanar da surar jikina in je wajensa, kai inda hali ma in roƙe shi ya aure ni. Don yanzu waye mace ta ce da namiji ina son ka? To shine ni kuma na bi shawararsu.
Kwashe duk abin da ya faru tsakaninta da Dr. Salim ta yi ta faɗa mata, ta ƙare da cewa, "Kuma Ummi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tunda ya amince zai aure ni, amma ya ce sai ya fara auren wata. Baki ji yadda na ji azababben kishi a zuciyata ba, amma ya na iya, dole na yadda tunda ina son ta, ina son shi kuma ina son farin cikinsa." Ta faɗi haka hawaye na zuba daga idanunta. Zuciyarta cike da tausayin ‘yarta da dalilin so ta ajiye kunyarta da ajinta gefe tana bin namiji tana roƙonsa da ya so ta. Lallai sai yanzu ta tabbatar ba ƙaramin so take yi masa ba. Numfashi ta sauke tare da share mata hawaye ta ce, "Ki bar zubar da hawaye tunda ya amince zai aure ki, amma a gaskiya ban ji daɗin bin sa da kika yi har ofis ba, kuma da wannan shigar, don sam haka bai dace ba a matsayinki na 'ya mace wadda namiji ne ya kamata ya bi ki har inda kike ya kuma furta yana son ki. Don haka daga yau bana son ki ƙara neman shawara wajen kowa sai ni, kuma kar ki ƙara yin irin wannan shigar, kuma ki kasance mace mai kunya da kawaici, don duk namiji ƙwarai yana son mace mai wannan halin. Ina mai tabbatar miki ko bai kamu da son ki ba za ki kima da martaba a wajensa." Haka dai ta ci gaba da yi mata nasiha tare da nuna mata illar abin da ta yi cikin hikima. Jikinta a matuƙar sanyaye ta tashi ta shiga ɗakinta don nasihar umminta ya matuƙar kashe mata jiki, kuma ta gane babban kuskuren da ta yi da biye wa ƙawayen masu kai kawo su kai ta su baro. Kallon umminta ta bi da shi zuciyarta cike da tausayinta. Wace ce Hanifa? Mahaifin Hanifa aminin mahaifin Salim ne, dukkansu shahararrun 'yan siyasa ne, haka ma mahaifiyarta da mahaifiyarsa. Sanadin siyasa suka haɗu, halinsu ne ya zo ɗaya, shi yasa suka zama aminai lokaci ɗaya kamar sun daɗe tare. Su uku ne wajen iyayensu, tana da yayye biyu duk maza. Jabir shine babba, sai Haidar, dukansu sun yi aure har 'ya'ya, sai kuma Hanifa mahaifiyarsu wacce suke kira da Ummi. Halinsu ya bambanta da na mahaifiyar Salim don ita ba ruwanta, akwai ta da son talakawa, bata ɗauki duniya da zafi ba. A kullum cikin yin addu'a take ga Allah ya ganar da ita, don kullum abin nata gaba yake a maimakon ya ragu. Duk da nasihar da dukkan su ke yi mata, duk sanda suka yi mata nasiha cewa take ita fa ba tsanar su ta yi ba, kawai ba za ta iya sakin jiki da su ba ne idan yawancinsu ba su da amana. Akwai su da mugun butulci, ka ciro su cikin rana ka sa su a inuwa, amma daga ƙarshe su yi maka butulci. Hanifa tun da lokacin da ta fara ganin Salim ta kamu da matsanancin sonsa, ta yi rashin dace don shi sam ba santa a zuciyarsa, don shi sam bai san mace mara aji da kunya, mara kunya ba, bai san dan silar da zai samu ko ya zauna da mace mara aji ko mara kunya ba, shi yasa gaba ɗaya ma ba ta yi mishi ba. Ɓangaren Hanifa kuwa jikinta ba ƙwari ta zauna bakin gadonta da shigarta ɗakin tare da zabga tagumi. Tabbas sai yanzu ta gane rashin dacewar abin da ta yi. Lalle ta yi babban kuskure na biye gurguwar shawarar ƙawayen nata. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Allah na gode maka da ka bani uwa ta gari mai nusar da ni idan ta ga na aikata ba daidai ba, mai tsaya tsayin daka ganin tarbiyyar 'ya'yanta bata taɓarɓare ba. Kullum cikin jawo ta a jiki take, bata kasance irin iyayen da zaka ga ba ruwansu da shige da ficen 'ya'yansu, ba su damu da su san irin ƙawayen ko abokai da suke da shi ba, ba sa jawo su a jiki don jin damuwarsu, wanda hakan shi ke ba wa ƙawayen ko abokan banza ƙofar gurɓata tarbiyyarsu ta hanyar ba su mummunan shawarwari, kamar yadda ya so faruwa da ni. Amma da yake ummina mai kula ce da sa ido da jan 'ya'yanta a jiki, kai ba ita ba har Abba sakewa suke sun yi hira da mu cikin raha da barkwanci don mu saki jiki da su, kar mu yi shayin faɗa musu damuwarmu, kar mu yi ƙoƙarin ɓoye musu." Tsayawa ce tare da jan numfashi ta ce, "Alhamdulillah, na gode maka Allah da ka azurta ni da iyaye nagari waɗanda ke ƙoƙarin sauke haƙƙin da ke gabansu." Tana faɗin haka ta tashi ta shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakin nan don gabatar da sallarta. Wanka ta fara yi, sannan ta ɗora alwala, fitowa ta yi. Bayan ta gama ɗora alwala ɗaure da ƙaramin towel, cikin sauri ta shiga shiryawa, tunawa da ta ba ta yi tanadin wani abu special ba na tarbar sahibin nata.
Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel ne cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan Ina Son Ta Haka. Kuna da jin yadda take kayawa turƙashi kenan dai. Faisal ya tabbatar cewa dole sai sun tura hoton Hafsat tsirara. Wayyo Allah na, talaka bawan Allah. Ga kuma Hanifa halin da ta shiga kan soyayyar Dr. Salim, shi kuma Dr. Salim ga halin da ya shiga kan soyayyar Hafsat. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, shin waye waye ɗin kuma? Wai da gaske Dr. Salim zai zo gidansa Hafsat ɗin ko kuwa? Sannan gashi an idar cewa za a kai wannan hoto zuwa ga Dr. Salim, zai yarda da abin da suka shirya ko zai ƙaryata? Wai in Hafsat ta farka za ma ta ba da labarin ainihin wanda ya mata fyaɗe ko a'a? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Ku bibiyi shirye-shiryenmu daban-daban da zarar mun ɗora. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a Autar Soya YouTube channel naku ne.